بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم.
Makarantar Islamiyya Madarasatul Kitabu wa Sunna da ke Niamey bisa jagorancin Shak Lawali Sani Komanda na farin cikin gayyatar al'umma musulmi na garin Niamey da kewaye zuwa wajen gagarumar walimar saukar Alƙur'ani mai girma na ɗalibanta su 16, maza biyar, mata 11.
تلك آيات الكتاب المبين.
Za a gabatar da wannan gagarumar walimar saukar Alƙur'ani mai girma ranar Asabar 12 ga watan Julai 2025 daidai ƙarfe 8 na dare zuwa illa masha Allah. A nan harabar makarantar Kitabu wa Sunna da ke nan Danzama Balla Baba Etage.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Ga ɗaliban da za a ma wannan walimar saukar Alƙur'ani akwai Muhammadu Musa, Shamsuddin Alu da Abdulwahab Alhaji Barmo da Muhammadu Salai da Muhammadu Sani da Fatima Hamani da Fatima Muhammadu da Maryam Sani da Aisha Sani da Fadila Lawali Sani Komanda da Safiya Lawali Sani Komanda da Shamsiya Salifu da Nana Farida Salisu da Salamatu Mamman da Husaina Isiya da Rauda Zabairu.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Babban bako na musamman, shugaban ƙungiyar Kitabu wa Sunna na ƙasa Shak Imam Hassan Khalid, tare da shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Kitabu wa Sunna Niamey Shak Mahmud Usman.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Wannan sanarwa tamkar gayyata ce ga dukkanin al'umma musulmi na garin Niamey da kewaye. Allah Ubangiji ya ba da ikon zuwa, amin summa amin.
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.